Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Mu huɗu ne a cikin motar, Yaya Abubakar da Bado driver suna a gaba zaune. Sai ni da Anty Sadiya a bayan motar zaune. Daga gurin da nake zaune ina kallon yadda muke zaune a motar cikin kamala. Don kowannenmu ya sha kwalliya irin ta alfarma da bajinta. Daga gurin da nake a zaune a bayan mota na ɗan ɗaga kaina na kalli gurin da Yaya Abubakar yake zaune. Ban san lokacin da na ɗan limshe idona ba ina mai ɗan sauke ajiyar zuciya. Idona na ɗan limshe a hankali na ɗan ƙara sauke ajiyar zuciya tare da yin hamdala. Saboda yau ina cikin farin ciki da alfaharin kasancewa a matsayin mata ga Yaya Abubakar. Mutumin da kowacce na fatan a ce shi ne a matsayin mijin aurenta. Yau alfahari bai wuce mutane su ganni a tare da shi a matsayin mijin aurena ba. Na ga a ɗan ɗage gefen idona na ɗan kalle shi na ƙara murmusawa. Mutum mai cikar halitta da kamala, mutunci da kwarjini da zati, ilimi da nuna ƙwarewa a boko. Ni kaɗai na murmusa na haɗe wasu miyau da ban shirya haɗiyewa ba. Na ga a ce wai ni Minatu ina a tsakiyar mata kamar Sadiya da Salawatu. Na dubi Yaya Abubakar ta gefen idona na ga yadda yake zaune ba tare da ya ce uffam ba tun shigar mu mota. Na san cewa shi mutum ne wanda baya son hayaniya ko kaɗan a rayuwar shi. Sai ga shi kuma Allah ya jarabce shi da auren har mata uku a rayuwar shi. Kasancewar shi hakan ya sa duk wani na tare da shi idan yana a kusa da shi dole mutum ya natsu. Muna daga bayan mota zaune sai a wannan lokacin ne Yaya Abubakar ya ɗan juyo gurin da muke. Ya kuma juya ba tare da ya ce mana uffam ba. Zuwa can duk muka tsinkaye muryar shi yana cewa Sadiya, wane rana ne Salawa ta kawo baƙi a gidana suna shaye-shaye? Kamar ba za ta ba ta amsa ba sai can ta ce ranar da ta kira ka tana cewa ina son yin fitina da ita idan na ganta da baƙi sai in dinga jan fitina. Ta ce ni kuma abin da ya sa ni mata magana shine irin yadda gidanmu ya kaure da warin taba. Daga gurin da yake zaune ya ce taba a gidana? Sadiya ta ce wallahi kuwa wannan tantiriyar ƙawar nata mai kama da doki ita ce mai wannan bakin shaye-shayen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya wani rintse idon shi tare da fesar da wani irin iska mai zafi daga bakin shi. A take ya buɗe idon shi da suka kaɗa suka yi jazir da su don ɓacin rai. Bado direba yana daga gefen shi sai faman gudu yake da mu kamar an umarce shi. Gudu yake sosai da mu sai dai mu ba ma ganin gudun saboda daɗin AC da kuma windows ɗin motar da ke a rufe. Yaya Abubakar ya jawo wayar shi yana ɗan daddannawa a hankali. Sunan wanda ya kira a lokacin ya sa ni gane ko da wa yake yin waya. Na ji shi yana cewa Lawal kana ji na ko? Ina son dan Allah ka sa wani ya dinga min gadin gida. Kada a bar wasu tantirai su shigar min gida. Dan Allah Lawal ka kula ga duk abin da na faɗa maka saboda ba na son a ce an shigar min gida please. Lawal ya ba shi amsa da cewa insha Allahu yanzun nan zan tura a fake ƙofar gidan. Ina daga gefe sai sauraron su kawai nake yi a cikin mamaki. Ban yawa ne ba sai jin muryar yaya na yi ya jefo min tambaya da cewa Minatu kina ina har wannan abin ya faru haka a gidan? Kafin in ba da amsa Anty Sadiya ta ce mai ai ranar Minatu tana cikin gari ba ta gida. Sai a lokacin na sauke wani irin numfashi na ce amma wannan ai akwai fitsararru a ce ku shiga gidan mutane kuna shaye-shaye don rainin hankali. Yaya Abubakar bai yi magana ba don ran shi a ɓace yake a lokacin. Shi ko Bado har yanzu sai gudu yake shararawa abin shi hankali kwance. Sannan a hankali na dinga jin zuciyata yana tashi sai wani irin amai nake ji a hankali. Kamar yadda tafiyar mu ta miƙa sosai haka kuma nake jin ƙamshin gida yana kusanto ni. Sai kuma wani irin ɗan fiba-fiba da nake ji yana ɗan satar jikina a hankali. Sai limshe idona nake yi a hankali tare da dafe goshina da nake jin ciwo da amai yana ziyarta ta. Idona yana a lumshe ba tare da na buɗe su ba saboda yanayin da nake jin kaina a ciki. A lokacin, da sauri na ɗan farka kamar mai barci na ce don Allah Bado ka faka zan yi amai please.
Da sauri gaba ɗayansu a motar suka jiyo gurin da nake, don a lokacin har aman yana batun fito min. Bado yana faka mota a wani ɗan waje muka fita da saurinmu. Amai na dinga yi kamar har da hanjin ciki na zan fitar a lokacin. Dukan suna cikin halin damuwa tare da nuna kulawarsu. Sai sannu suke min kamar za su haɗiye ni. Yaya Abubakar da kanshi ya zuba min ruwa na wanke bakina da fuskata. Ya kama min hannuwana zuwa cikin mota. A lokacin har Anty Sadiya ta shigo motar ko ta zauna. Na zauna ina cewa wai wai Allah na. Sai sannu suke min, idonsu duk yana a kaina, ni kuma ina wani ɗan langaɓe kai. Dama da hijab a jakata ta hannu, shi na ciro na warware na dunƙule kaina a cikinsa. Yaya ya umarci su Baba Hamza da su koma motarsu mu ci gaba da tafiya. Sai a lokacin na tuna da cewa idan kana amai a mota idan za ka yi tafiya ka samu fresh albasa kana ɗan sunsunawa ko taunawa. Insha Allahu mutum ba zai yi amai ba har a kai inda za ka. Ga shi ni na manta. Ga shi ni na manta da in riƙo albasa a yayin tafiyarmu. Idon yayana yana a kaina kaɗan-kaɗan yana juyowa yana kallon yadda nake kwance a dunƙule. Daga haka barci ya ɗauke ni, sai dai ba barcin daɗi ba ne nake don a wahalce nake barcin. Na yi barci sosai don sai da muka zo shiga garin Sokoto. Na ji muryar yaya yana cewa ga mu a Sokoto. Su Minat ga ta tana barci. Na ɗan buɗe idona a hankali ina kallon irin yadda ko da yaushe garin ke samun ci gaba al'umma da abubuwan zamani. A hankali daga gaban motar yaya Abubakar yake ce min ya jikin. Na amsa a lokacin da nake ɗan gyara zamana a hankali na ce na ji sauƙi yaya. Tambaya ta yi da cewa za ki ci wani abu ne Minatu? Na ce cikin ɗan lumshe ido abu mai sanyi kawai nake son sha yaya. Ya ce ke da kike amai shine za ki ce za ki sha abu mai sanyi haka? Sai yanzu Bado ya magana ya ce cikin Hausar shi da ba fiyo ba, idan kin sha abu mai sanyi zai sa ki ji amai. Zai sa ki ƙara jin aman kuma again. Cikin ɗan ɗaure fuska na ce don Allah yaya a sai min ko da ruwa ne in sha please. Bado idan ka ga wani kes na sai da kayan sanyi ka tsaya mu saya mata. Bado ya fito wani shagon da ya tsaya ɗauke da ledoji guda biyu ɗauke da drinks da ke ciki. Ya iso ya zagaya ta ɓangaren yaya Abubakar ya miƙa mai. Ya isa gurin motar su Baba Wada ya miƙa musu nasu ledar. Sai kuma naman rago mai zafi da ya karɓo a gefen wannan shagon. Kamar yadda na ce musu lakasera nake son sha sai da na ba yaya Abubakar dariya. Ya ce shi za ki sha kawai, na ce mai i. Na sha sosai tare da sauke gatsa. Wanda wannan gatsar da na samu na ya sa ni ɗan jin kamar an warware min zuciyata. Hanya muka ƙara kamawa don yaya ya ce ba za mu biya gidan su uncle ba don ba mu da enough time ɗin da za mu tsaya. Amma ya ce in bari idan mun tafi sai in san. Amma ya ce in bari idan mun tafi zan dawo in tsaya. Na koma na kwanta da bayana a saman kujera. Ina mai limshe idona sai gyatsa nake yi a hankali nake fitar da gas. Mun wuce garin Gwandu kaɗan yaya Abubakar ya ɗan gyara zaman shi yana ƙoƙarin saka hannuwan shi a cikin tsadaddan farar shaddar da ya sa wacce ta ji mai sai shining take yi. Bandar ɗin kuɗi 'yan dubu guda guda ya fitar, kowacce ya miƙa mata at least 200,000. Ya fara ba wa Sadiya ta karɓa tare da cewa na meye fa? Bai tamka mata ba sai da ya miƙo min nawa na karɓa. Ina cewa mun gode yaya, Allah ya ƙara rufa asiri. Ya amsa da faɗar amin cikin 'yar ƙaramar murya sai a lokacin ne Anty Sadiya take cewa au to a ba mu. Anty Sadiya take cewa au to an ba mu ne ashe. Sai kuma na ji tana cewa hmm tare da ƙoƙarin tura kuɗin a cikin handbag ɗinta. Mun kai gurin Madu sai da sai mun kai gurin masu sai da kayan gwari yake cewa yau ba za ki sayo malam dankali ba kenan ko? A cikin daurewa na ce idan an tsaya zan saya musu har da kayan miya. Kwando-kwando aka saka mana a motar mu. Ya Abubakar ya biya su muka ƙara ɗaukar hanya. Mun kawo garin Argungu ne sai nake jin tamkar mun shigo garin Kebbi ne ai. Abin da yaya bai sani ba shine fiba yana batun dawo min saboda sanyin da nake ji a lokacin. Ban yi wa kowa magana ba sai noƙewar da nake yi a cikin motar a hankali. Lokacin da muka kawo garin Ambursa ne yaya Abubakar ya ɗauki wayar shi yana kiran layin Aliyun shi. Yana tambayar shi ko yana ina ne yanzu dan ga mu mun kusa shigowa gari insha Allah. Tun a ƙofar gidanmu muka fara samun karɓa na mutunci ga shi a lokacin mutane sun taru a ƙofar gidanmu kamar kowace yamma.
Tun daga nesa na hango canji sosai a ƙofar gidanmu, wanda ko ba a faɗa ba na san cewa wa aikin Yaya Abubakar ne haka. Wani irin ajiyar zuciya na sauke tare da ƙara lumshe idona cikin jin daɗin hakan da na gani. Sosai muka samu taro daga jama'ar da ke ƙofar gidanmu a lokacin. Sai sannunku da zuwa ake faman yi mana. Da ƙyar na fito daga cikin motar duk da ban jin daɗin jikina bai hana ni wa mutane sannu ba. Malam Tsoho wanda baƙi ya ƙi rufuwa saboda jin daɗin ganin mu da ya yi. Gaba ɗayan muka ƙarasa gurin shi a cikin jin daɗi da sakin fuska. A lokacin ne kuma motar su Baba Wada ta taka birki tare da sakin ƙarar injin mota a ƙofar gidan. A dafafa na gaida malam wanda kallo ɗaya min ya fahimci cewa ba na jin daɗi. Cikin ba'a yake ce min a'a yau ashe manyan baƙi ne a gidan haka, dan dai gaskiya ban san ko ina waɗannan ɗiyan Larabawa suka fito haka ba. Yaya Abubakar wanda ke ƙoƙarin kaiwa zaune gefen shimfiɗar daddumar ɗan tsohon wanda in ko ba yaya ɗin ba babu wanda ya isa ya zauna a gurin tun da can. Ya ce wa malam gashi kuma ba ɗiyar Larabawa ba ne, ɗiyar dai Kabawa ne ko? Wurin kwanciya kawai nake nema a lokacin, da haka sai ban tsaya wani dogon magana ba. Miƙewar da suka ga na yi duk suka bi ni da ido sai yaya ne ke cewa har yanzu jikin ne haka. Na ce cikin ɗan lumshe idona a hankali kaina ne ke ɗan ciwo. Ina son na ɗan samu guri in miƙe ne. Ina ƙoƙarin miƙewa malam Tsoho ke cewa ikon Allah abu ya yi kyau wallah. Allah ya inganta. Amma kuma ai dole yanayinta ya sa ta ɗan ji jiki. Wannan irin dogon tafiya haka. Daga haka muka shige ni da Anty Sadiya wacce ta wuce fat ɗin Mama Ladi, ni ko da sauri nake in shiga cikin fat ɗinmu kada in faɗi a hanya. Don wurin ke juya min. Ganina kawai mama ta yi kwatsam. Ganina kawai mama na ta yi kwatsam a cikin mamaki gaba ɗayansu suke cewa ikon Allah. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.